الرجيم. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستنى بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba mu gushe ba muna cikin tafsirinmu ta Suratul Baqara, kamar yadda ba mu gushe ba muna cikin fassaran aya lamba ta 259, inda Allah mai girma da ɗaukaka ke cewa: أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها إلى آخر الآية. To, idan ba ku manta ba, a darasin da ya gabata, wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana karantar da mu matiƙan ikonsa akan aikata dukkan abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama kuma yadda ya ga dama. Wannan shine a taƙaice ainihin risalan da wannan aya ta kunsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kamar misalin mutumin da ya wuce ta cikin wata alƙarya. To, a karatun da ya gabata mun amfanar da cewa Ƙur'ani bai ambaci sunan mutumin ba, kuma Ƙur'ani bai ambaci garin da mutumin ya bi ta ciki ba. Kamar yadda mun kai ishara ga cewa sanin sunan shi da kuma sanin sunan alƙaryan da ya bi ta ciki ba shi ne makasudin kawo kissan ba. Makasudin kissa dai shi ne ka fahimci karantarwan da kissan ta ƙunsa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan mutum lokacin da ya bi ta cikin wannan alƙarya, wanda mafiya yawa daga cikin maluman tafsiri suna cewa sunan wannan alƙarya Baitul Muqaddas, Jerusalem a yanzu kenan. To, a wace hali ya iski wannan alƙarya? Allah ta'ala ya ce wa hiya khawiyatun ala urushiha, wofintacciya ce, ba komai a cikinta, ba abin da ke motsi. Duk mutanen da ke cikin wannan alƙarya gabaki ɗaya sun mutu, ba kowa. Duka gidaddaji da duk wani abin da kuka sani a cikin wannan gari ya rushe, bishiyoyi gabaki ɗaya, duka, duka babu dai wani komai. Alƙarya ce wofintacciya. To da ya san wannan alƙarya, sai ya tsaya yana mai mamaki. Ƙala, sai ya ce, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ma'ana ta ƙaƙa Allah zai rayar da wannan alƙarya da abin da ke cikinta bayan alƙaryan ta riga ya ta mace, ba harka ba komai, ta ƙaƙa Allah subhanahu wa ta'ala zai sake rayar da ita? To a nan, kamar yadda muka ambata a darasin da ya gabata, ba inkari yayi ba, mamaki yayi, saboda salihin mutum ne, ya san ikon Allah, amma sai yayi mamaki Ta ƙaƙa gari ne, alƙarya ce wacce da take cike da mutane, ana harkoki, ana komai, sai ga ta yau ta wofinta, ba komai a cikinta, ta zama kufe. Sai ce to ta ƙaƙa wannan alƙarya za ta sake samun rayuwa, mutane su sake komowa cikinta su rayu, al'amura ga baki ɗaya su koma suna gudana kamar yadda aka saba? Yi wa kansa wannan tambaya. To domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada masa ainihin matikan ikonsa, fa'amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Sai Allah ya danƙi ransa shekara 100 yana kwance matacce, sa'annan kuma Allah ya sake tayar da shi. Bi ma'ana a lokacin da ya tambayi kansa, ta kaka Allah subhanahu wa ta'ala zai rayar da wannan alƙarya, ta ƙaƙa harkoki za su komo cikin wannan alƙarya kamar da? To nan take sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kashe shi, ya mutu mutuwa ta haƙiƙa, ya kwanta kuma a wannan bigire tsawon shekaru 100. Bayan ya rufa shekaru 100, thumma ba'athahu, saboda thumma a lungar Larabci tadullu ala ta'qibi wal istirha, ma'ana bayan ɗan lokaci wanda shine Allah ya ambata mana a nan shekara 100 yana kwance, sai Allah ya tayar da shi. To lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tayar da shi, sai masa tambaya ce, qala kam labithta, ma'ana zamani nawa kai a inda kake nan, kwana nawa kai, watanni nawa kai, shekaru nawa kai? Aka yi masa wannan tambaya. To qala, sai ya ce, labithtu yawman aw ba'da yawm, lallai na zauna a wannan bigire wuni guda ko rabin wuni. To kun ga nan akwai aw allati tadullu ala shakki, ma'ana yayi kokonto wuni guda yayi, saboda wuni guda yana ɗauke da awanni guda 12, ko rabin wuni awanni guda 6, shi yayi kokonto. To menene dalilin kokontonsa? Shine Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki ransa ne da hantsi lokacin rana ta fara hudowa. To lokacin da aka dawo masa da ransa kuma lokacin da Allah ya tashe shi kuma rana ta je ga faɗuwa. Shine ya ce to na zauna dai a nan kimanin wuni guda ko rabin wuni. To ƙala, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce masa, bal a'a, labista mi'ata ami, mana a nan dai ka zauna shekara bayan shekara har shekaru 100. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi. To lokacin da ya tambayi kansa ta ƙaƙa Allah subhanahu wa ta'ala zai tayar da wannan gari ya ba ta rayuwa, kun ga Allah ya ce sai muka kashe shi, ya zauna shekaru 100 yana kwance. To a karatun da ya gabata mun amfanar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da shi yana ji yana gani. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya danƙi ransa ya kwanta shekara 100, gabaki ɗaya ya zama farin ƙashi, ƙashin shi gabaki ɗaya sun yi fari. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fara rayar da idanuwansa. Yana ji yana kallo yadda ƙasusuwansa suke haɗuwa, jijiyoyi suke tsira. Yana ji yana gani, aka zo aka tufata shi da fata, duka yana ji yana gani. Sa'annan aka miƙar da shi ya tsaya, aka yi masa tambaya, zamani nawa ka zauna a nan? Ya ce wuni guda ko rabin wuni. Sai Allah ya ce a'a, ka zauna a nan shekaru 100. To bil'adan a ɗabi'ansa baya karɓan abu haka kawai kai tsaye, sai idan an kafa masa hujjoji masu ƙarfi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada masa ainihin hujja akan cewa ya zauna a nan shekaru 100, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ayoyi guda biyu waɗanda suke zuwa. Sai Allah ta'ala ya ce fanzur ila ta'amika, Allah ya ce ka yi duba zuwa ga abincinka, wa sharabika, da abin shanka, lam yatasanna, ba su jirkice ba, ba su canza ba. Tsawon shekaru 100 abincinsa da yake ci bai jirkita ba, abin da yake sha bai canza ba. To kun ga anan ma Allah subhanahu wata'ala ya ambaci at-ta'am, dukkan abin da mutum zai iya ci. Allah ya ambaci ash-sharab, dukkan abin da mutum zai iya sha ya je cikinsa, amma ba ambaci abincin nan ga sunan shi ba, abin shan nan ga sunan shi ba, aya bai ambaci haka ba. Amma a Isra'iliyat Ya zo kan cewa yana tafi da ainihin inabi da kuma tsimi da ruwa. Wannan shine abincinsa. Wannan abin da an karuwaito ta tafarkin Isra'iliya, ta tafarkin malaman Yahudu. To wannan kuma mun amfanar da cewa ba a gaskatawa. Ba ka cewa tabbas abincinsa da abin shan shi shine inabi da ruwa da tsimi, ba za ka tabbatar da haka ba. Sai dai abin da za ka riƙe shine yana tare da abinci, yana tare da abin sha, amma duk da haka abincinsa da abin shan shi nan ba wanda ya jirkita, ba abin da ya canza. To kun ga wannan kuma wata aya ce mai girma wacce take gwada mana ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda daga baki ɗayanmu mun san cewa babu abin da yake da saurin lalacewa kaman abinci da abin sha. Abin da yake saurin ɓaci ya lalace to shine abinci ko kuma abin sha. Yanzu yanzu zaka ga ya lalace, amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da abincinsa da abin shan shi shekaru 100 babu abin da ya jirkita a kansu. Damuna ɗaya bayan ɗaya 100, kaka ɗaya bayan ɗaya 100, hunturu da bazara ɗaya bayan ɗaya har 100 akan abinci da abin sha, kuma bai canza kala ba, bai canza kamanni ba, bai canza ɗanɗano ba, bai canza ainihin ƙamshi ba, babu abin da ya jirkita daga ciki. To kun ga wannan, wa zai iya aikata wannan in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba? Kun ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake da ikon ya aikata irin wannan aiki. Saboda babu wata takanalojiya na zamani wacce za ta iya ajiye abinci shekara ɗaya ma, dafaffen abinci wanda yake jahiz za a iya cin shi a ajiye shi shekara guda ɗaya, abu ne mawuyaci, ballantana a ce shekaru 2 zuwa 3 zuwa 4. Amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye shekaru 100 ba su canza kala ba, ba su canza ɗanɗano ba, ba su canza ƙamshi ba. To babu mai iya aikata wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala bai bar shi haka nan ba, sai ya ce to ga wata ayan kuma ka gani. Wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnasi. Allah ya ce wanzur, kai duba, ila himarika, zuwa ga jakinka. Ashe ya guda mana kenan wannan mutum lokacin da ya shigo wannan gari da jakinsa ya shigo. To Allah ya ce ka dubi jakinka kuma yadda mun kai da shi. Sai ya duba ya ga ga ƙasusuwan jakin shi duka ya wawwatse a gefen shi. Abin da ya tabbatar masa da cewa ashe ya daɗe a nan a kunce. Sai Allah ya ce to duba ka ga yadda za mu tayar da wannan jaki naka. Yana ji yana gani ƙasusuwan jakin ta inda suke ga baki ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa su. Yana ji yana gani ya ga wannan ƙashi ƙafa ya taso ta nan, ya ga wannan ƙashi ya taso ta can. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya tattara wannan ƙashin ɗin ga baki ɗaya. Shine Allah ya ce wanzur ilal izami kaifa nunshizuha. Allah ya ce kai duba zuwa ga ƙasusuwan jakin kan nan ta yadda za mu tattaro su, sa'annan mu rakkaba su, mu mayar da kowane ƙashi a mazauninsa. Shine a wata riwaya kaifa nunshiruha, ta yadda za mu tattaro su bayan sun wawwatse. To haka yana tsaye ya ga Allah subhanahu wata'ala ya tattara masa jakinsa ga baki ɗaya yana tsaye, amma ƙasusuwa ne kawai, babu komai sai ƙashi. To yana ji yana gani Allah subhanahu wata'ala ya rakkaba wa ƙasusuwan nan ɓargo. Yana ji yana gani Allah subhanahu wata'ala ya rakkaba wa wannan jaki jijiyoyi. Yana gani aka cika waɗannan jijiyoyi da jini. Yana ji yana gani aka tufatar da wannan jaki da nama. Yana ji yana gani Allah subhanahu wata'ala ya zo ya tufatar da naman nan da fata. Sai aka busa wa wannan jaki rai, sai jakin ya fidda sauti. To ashe kenan yana ji yana gani Allah subhanahu wata'ala ya rayar da shi. Yana ji yana gani Allah subhanahu wata'ala ya tayar da jaki wanda yake da ya mace, ƙasusuwan shi ya rugurguje. To kun ga ashe wannan yana ishara ga cewa Allah subhanahu wata'ala mai iko ne akan tayar da mutum bayan ya kashe shi. Saboda wannan aƙida ta alba'thu, tayaswa bayan mutuwa, da yawa daga cikin waɗanda ba su yadda da Allah da manzanninsa ba, ba su yadda da haka ba. Shine a can ƙarshen suratu Yasin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi hadhihi al'izama wa hiya ramim. Sai Allah ta'ala ya ce qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Allah ya ce mutum wanda bai imani da ni ba, bai imani da ikona ba, sai ya buga mini misali, sai ya ce wa zai iya tayar da ƙasusuwa bayan sun rugurguje, bayan mutum ya riga ya mutu ƙasusuwansa sun rugurguje, wa zai iya tattara shi ya tayar da shi? Sai Allah ta'ala ya ba da amsa da kansa ya ce ƙulka ce yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Wannan da ya halicci ƙasusuwan tun daga farko, ashe shi zai iya tayar da waɗannan ƙasusuwa kuma. Ashe halitta na farko ya fi wuya akan ainihin tayarwa na biyu. Ko da yake a wajen Allah subhanahu wa ta'ala babu abin da yake da wuya a wajensa. Halittawa da kuma maimaita rayuwa cikin waɗannan ƙasusuwa da jikuna a wajen Allah subhanahu wa ta'ala duka abu ne mai sauƙi. Baka cewa ga wannan ya fi wuya ko wannan ya fi sauƙi. Amma domin a ainihin fahimtar bil'adam shine ƙirƙiro abu a yi shi a farko ya fi maimaita shi wuya. Wannan shine haka yake tabbatacce a fahimtar mu bil'adam. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ƙirƙirowa da sake maimaitawa a wajensa duka abu ne guda ɗaya, ba wanda ya fi wani wuya ko wanda ya fi wani sauƙi. A wajensa duka daidai ne. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada masa manya-manyan ayoyi guda uku. Da farko dai aka rayar da shi da kanshi yana kallon yadda ƙasusuwa suka haɗu a jikinsa, aka busa masa rai yana kallo. Aka gwada masa aya ta biyu shine abincin shi da abin shan shi sun kwashe shekaru 100 amma ba su jirkita ba, ba su canza ba. Aka gwada masa aya ta uku kuma ta yadda yana ji yana gani aka tayar da ainihin jakinsa. Yana ji yana gani. To wannan bayan haka ya faru a gabansa yana gani, ƙala sai ya ce, to a nan maluma suna tambaya suna cewa wane ne fa'ilin ƙala? Shin Allah subhanahu wa ta'ala ne ke magana ko ku wannan mutum? To duka zai ɗauka. In ka ce ƙala kana nufin wannan mutum bayan ya ga ikon Allah subhanahu wa ta'ala a kansa, ƙala sai ya ce a'lamu, yanzu na tabbatar, yanzu na sakankance da cewa annallaha, lallai shi Allah subhanahu wa ta'ala qadirun, mai ikon yi ne ala kulli shay'in, a bisa dukkan komi. Kenan a nan idan mun ɗauki damirin ƙala a nan wannan mutum shi ke magana a nan. To ayan za ta miƙe wajen fassara idan muka ce ƙala mai magana a nan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Lokacin da Allah ya guda masa waɗannan manya-manyan ayoyi guda uku, ƙala sai Allah ya ce masa i'lam, ka sani yanzu cewa annallaha shi Allah qadirun mai ikon yi ne ala kulli shay'in akan dukkan komi. To kun ga a nan qadirun ya zo akan wazni ne na fa'ilun alladhi yadullu ala takthir, ma'ana mai yawan iko ne, kuma ya zo ala kulli wacce take tana gamewa ne, sa'annan kuma shay'in ɗin nan ya zo akan siga ta nakira. Kun ga kenan wannan ya kai matuƙa wajen game kowa da kuma komi. Kaman Allah subhanahu wata'ala yana mai bana bayani a nan da cewa babu wani abin da zai gagare shi, babu wani abin da zai fita daga ƙarƙashin ikonsa. Dukkan abin da kaga ya faru a doron ƙasa, to a bisa ikon Allah subhanahu wa ta'ala ya faru. Shine Allah a cikin ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani yana cewa babu wani abin da zai gagare shi, wa ma kana Allahu li yu'jizahu. Allah bai kasance wani abu cikin sama ko cikin ƙasa ya gagare shi ba. Saboda me? Saboda shi qadirun ne.
Yana da ainihin tsananin iko akan dukkan abin da ya ga dama. To kun ga a cikin wannan aya akwai manya-manyan darussa guda uku, ga baki ɗayansu kuma suna kiranmu ne zuwa ga wa'astuwa da cewa bayan wannan rayuwa tamu akwai wata rayuwa wacce za ta biyo ta. Kenan idan an mutu haka kawai magana bai ƙare ba, akwai wata kuma sabuwar magana wacce za ta taso bayan mutuwa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu wannan kissa, me Allah ke karantar da mu a nan? Allah yana karantar da mu cewa kamar da ya tashi wannan bawan Allah bayan ya mutu shekara 100, to haka zai iya tashin mutum ko da ya mutu ya kwanta shekara 100,000 ne, Allah subhanahu wa ta'ala zai iya tasan shi. Kuma gabaki ɗayan halittun Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai tashi kowa ne da gaɓoɓin jikinsa, babu gaɓan wani wanda zai shiga jikin wani. Idanuwanka na duniyan nan da su Allah subhanahu wa ta'ala zai tashe ka a lahira. Kunnuwanka na duniyan nan da su za ka tashi, harcinka da shi za ka tashi, hannayenka da su za ka tashi, ƙafafuwanka da su za ka tashi. Saboda me? Saboda ranar tashin alkiyama harce baya magana. Abin da ke magana ranar tashin alkiyama shine gaɓoɓin mutum. Idanuwanka su za su yi bayani kan abubuwan da suka kalla. Kunnuwanka su za su yi bayani kan ainihin abubuwan da suka ji. Hannayenka su za su yi bayani kan abin da suka aikata. Ƙafafuwanka su za su yi bayani akan inda suka je. Shine a cikin suran Fussilat sai bil'adam ya yi mamaki, ya ce ta ƙaƙa waɗannan gaɓoɓi suka yi magana? Sai Allah ya ba da amsa, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in. Ma'ana Allah da yake bawa komai ikon yayi furuci shine ya ba mu ikon yin furuci. Shine ashe za a tashi mutum ranar tashin alkiyama kamar yadda yake a nan duniya. Tsayinka ba za a daɗa ba, ba za a rage ba a farfajiyan kiyama. In kai dogo ne, kana mita 150 a duniya, to da wannan mita za ka tashi a lahira. Duk yanda kake a duniya a nan za ka tashi. To amma labarin yana canzuwa idan kowa ya tabbatar da mazauninsa. ‘Yan wuta ana daɗa musu ainihin halitta. ‘Yan aljanna su ma ana daɗa kyautata musu ainihin halitta. Kenan bayan ‘yan wuta sun shiga wuta, Allah ka kiyashe mu. ‘Yan aljanna sun shiga aljanna, Allah ka sanya mu daga cikinsu. To sabuwan halitta ce a wannan waje. Amma tun rayuwanka har zuwa tsayuwanka gaban Allah subhanahu wa ta'ala, yadda kake haka za a tashe ka. Kenan darasi na farko, maluma suka ce a cikin wannan aya akwai imatatuhu wa ihya'uhu ba'da mi'ati am. Farkon abin da zai guda mana ikon Allah subhanahu wa ta'ala a nan shine kashe shi da kuma rayar da shi bayan ya kwanta shekaru 100. Kenan idan aka tambaye ka, shin akwai wani wanda Allah ya taɓa kashewa ya sake tayar da shi? To gashi nan. Babu na biyunsa. Alkur'ani bai bayyana mana wani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kashe ya sake tayar da shi ba. To sa'an nan darasi na biyu, ibqa'u ta'amihi wa sharabihi ala halihima biduni ayyi taghayyurin muddata mi'ati am. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da abincinsa da abin shansa kaman yadda suke ala halihima, kaman yadda suke, babu wani abin da ya canza kimanin shekaru 100. Kun ga ba mai iya aikata wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan darasi na uku, ihya'u himarihi ala naziraihi, rayar da ainihin jakinsa a idonsa yana ji yana gani, Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da ainihin jakinsa. Wannan shine abinda maluman tarbiyya suke kira da addarsul amali, ma'ana pratiquement, a pratique Allah subhanahu wa ta'ala ya karantar da shi. Shine babu ainihin karantarwa wanda ya fi ɗabbaƙawa.
Saboda kun ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani ya ba da labarin cewa shi mai tayar da mutum bayan ya mutu. To amma a nan sai ga shi a aikace, in ma kana kokonto, to ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kashe ya kwanta shekara 100, ga shi an tayar da shi. A aikace aka karantar a wannan waje. Ga jaki ya mace shekara 100, an tattara ƙasusuwan shi ga baki ɗaya ya tashi ya tsaya. To wannan ya kai matuƙa wajen bayyana mana ainihin ikon Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ɗaukakansa da buwayansa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Kamar yadda idan ba a manta ba, a lokacin da muka zo fara kawo wannan kissa, mun karanto aya ƙarshen Suratu Yusuf, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa dukkan kissoshin Alkur'ani ba domin a ji ba ne. Kissoshin duniya shine kawai wanda za ka ji ka ji daɗin labari, magana ya wuce. To amma labarai wanda Alkur'ani yake zuwa mana da su ga baki ɗayansu, babu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar domin ka ji haka kawai magana ya wuce, a'a. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala baya wargi kuma ba a wargi da shi. Shine a cikin Suratu Tariq Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazli. Ma'ana shi wannan Alkur'ani zance ne wanda yake nan daki daki. Sai Allah ya ce wa ma huwa bil hazli, babu wargi a cikin Alkur'ani, babu wasa a cikin Alkur'ani. Dukkan wata kalma, dukkan wata jumla wacce ka gani a cikin Alkur'ani, to a ƙarƙashinta akwai wa'azi, a ƙarƙashinta akwai karantarwa. Kenan kisoshin Alkur'ani gabaki ɗaya karantarwa suke yi. Shine zaka iske maluma da yawa sun yi rubuce-rubuce akan kissoshin Alkur'ani kawai. Qisasul Qur'an, kissoshin Alkur'ani da kuma wa'azin da bil'adan zai iya fahimta a ƙarƙashin waɗannan kissoshi. To Allah ya sa mu dace. To yanzu mun ji wannan aya, mun fahimci abin da ayan ta karantar, kamar yadda na dunkule mana karantaswan wannan aya cikin abubuwa guda uku. Shine Allah ya tayar da mutum bayan ya mutu shekara 100, ya guda ashe zai iya tayar da wanda ya mutu ko da shekara dubu nawa ne. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da abinci da abin sha shekaru 100 ba su jirkita ba, ba su canza ba. Wannan ya kai matuƙa wajen bil'adan ya gane ikon Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan mun ji wannan kissa, mun karanci wannan aya, da me za mu tashi da shi? To za mu tashi da hadishin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mauti wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amani. Wannan shine abin da mu kuma za mu tashi da shi bayan jin wannan kissa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alkayisu, mai wayo, mai hankali, man dana nafsahu, wanda ya binciki kansa tun gabanin a bincike sa. Ya binciki kansa a rayuwansa tun gabanin a bincike shi a lahira. Ta kaka ya binciki kansa? Ta hanyar komawa ya tambayi kansa da kansa akan wani tafarki yake, akan biyayya ga Allah yake ko akan kishiyan haka. Ya binciki kansa gabanin a bincike shi. Wannan abu na farko kenan. Wa amila lima ba'dal maut, kuma dukkanin ayyukansa yana aikata su ne domin abin da zai samu bayan mutuwa. Saboda bayan mutuwa akwai wata rayuwa, haka wannan aya ta karantar da mu. Bayan ka mutu akwai wata rayuwa wacce Allah subhanahu wata'ala zai tashe ka. Ita waccan rayuwa ta bayan mutuwa tabbatacciya ce, ba ta ƙarewa. To ashe sai ka yi aiki domin ta, ba domin wannan rayuwa tamu wacce take mai ƙarewa ne. To ashe yanzu wannan aya tana karantar da mu ga baki ɗayanmu mu riƙa ayyuka domin lahira. Dukkan wani abin da ka sa a gaba za ka aikata, farkon abin da zai zo a kanka shine akwai wata rayuwa bayan mutuwa. Kuma wannan rayuwa ba ta da sauƙi, ta fi rayuwar nan ta duniya wahala. Saboda me? Saboda akwai bincike a cikin wannan rayuwa. To kenan dukkan ayyukanka za ka gina su akan haka. Idan kana son kuɓuta, to.
To sai ka gina aikinka ta yadda za ka kuɓuta ranar tashin alkiyama. Amma muddin ba ka kawo wannan a cikin hankalinka, ba ka kawo wannan a cikin tunaninka, to zuciyanka za ta ƙeƙashe. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba mu umurni inda yake cewa ku yawaita tunanin mutuwa, saboda za ta tausasa muku ainihin zuciya. To kenan wannan aya, ‘yan uwana, tana karantar da mu mu riƙa bincikan kanmu domin abin da za mu samu bayan rayuwa, bayan mutuwanmu. To yana da kyau a san cewa dukkan wanda aka bincike shi ranar tashin alkiyama, to sunan shi hallakakke. In dai an tsayi da kai aka ce za a bincike ka akan ayyukan da ka aikata a nan duniya, to ba za ka taɓa tsira ba kwata-kwata, hallaka kawai za ka yi. Shine hadishin nan na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nuqishal hisaba uzziba. Dukkan wani mutum wanda Allah ya bincike shi, to ba zai tsira azabtuwa ba. Saboda idonka na hagu kawai in aka ce za a bincika ya kai ya hallaka ka. Babu wani abin da za a bincika a rayuwanka na duniya wanda bai kai ya kai ka wuta ba. Babu wannan abin. Wuni guda cikin kwanukanka, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce han binciki wannan wuni, dukkan wani abin da ka aikata a cikin wannan wuni sai na binciko, sa'annan kuma in yi maka hisabi a kai, wuni guda ɗaya kawai ta kai ta hallaka bil'adam. Shine dukkanin ayoyi da suke bayani kan shiga aljanna sai kaga Allah ya ce ba tare da bincike ba, bi ghairi hisab, ba tare da bincike ba, saboda idan an bincika ka ba za ka je aljanna ba. To menene zai taimaka mana wajen ƙetare bincike? Shine tuna mutuwa. In dai kana tuna mutuwa, kana tuna akwai wata rayuwa bayan mutuwa, to idan Allah subhanahu wata'ala ya yadda za ka ƙetare bincike. Saboda ranar tashin alkiyama abubuwa guda uku ne kamar yadda muke maimaitawa a ko da yaushe domin ya kasance wa'azi a wajenmu. Manya-manyan abubuwan da suke faruwa ranar tashin alkiyama dai hisabi ne da kuma mizani da ƙetare gadan siratsi. Waɗannan su ne manya-manyan abubuwan da suke faruwa ranar tashin alkiyama. In ka ji ranar tashin alkiyama yana tattare da tsarmakatai, ba domin komi ba sai domin waɗannan abubuwa guda uku. Hisabi, baka sani ba za a bincike ka ne ko ba za a bincike ka ba, baka sani ba. To tun da yake baka sani ba, to ka yi ƙoƙari ka dage wajen yaƙi da zuciyanka, kada Allah subhanahu wa ta'ala ya bincike ka. To idan ba a bincike ka ba, abubuwa guda biyun nan wannan dole ne, kowane ne sai an auna ayyukansa. Allah ta'ala yana cewa wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Sai Allah ya ce wa in kana mithqalu habbatin min khardalin ataina biha. Komin kankantan aiki, Allah ta'ala ya ce za mu kawo mu ɗora kan sikelin nan. Ayyuka kam dole sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kila na kowa da kowa. To kun ga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta mana kilon da za a kila ayyukan bayi da shi da adalci. Allah ya ce wa nada'ul mawazina, sai ya ce alqista, na adalci. To a nan duniya dai babu wani kilo wanda za ka kila zarra da shi. Babu wani ilimi wanda ya fito mana da kilon da za a iya kila zarra. Amma kilon ranar tashin alkiyama, ƙwayan zarra idan ka sa a kansa za ka ga ya kila shi. Sai Allah ya ce ba za a zalunci kowa ba a wannan wuni. Shine a ƙarshen ayan Allah ya ce wa kafa bina hasibi. Mana in dai ka same mu a wajen masu bincike, to ka gama samu. To za a auna ayyukan bil'adam. Kenan wannan aya tana karantar da mu cewa ayyukanmu gabaki ɗaya bayan mun tashi za a auna su. Idan an auna ayyukanka, idan aka samu kyawawan ayyukanka su suka fi yawa, to kenan kai ne rabautacce, sai a baka littafinka ta hannun dama tun baka je ga gadan siratsi ba, ka san ina ne makomanka. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi ingantacce yake ce mana babu wani wanda ayyukansa ne za su kai shi aljanna.
Domin tsananin aikinka, tsananin dagewanka wajen ibada, tsananin dagewanka wajen karatun Ƙur'ani, tsananin dagewanka wajen kyautatawa, wannan duk ba za su kai ka aljanna ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya faɗa wa sahabbansa cewa babu wani wanda ayyukansa za su kai shi aljanna, sai sahabbai suka yi mamaki, suka ce hatta anta, har kai ma ayyukanka ba za su kai ka aljanna ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, hatta ni ma ayyukana ba za su kai ni aljanna ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi, sai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe ni da rahamansa. Kenan ashe dukkan wanda ka gani a aljanna rahaman Allah subhanahu wa ta'ala ne. Amma baka cewa to tun da ke haka ne ba zan yi ƙoƙari wajen aiki ba, a'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi aiki, ya bayyana mana kuma ayyukan da za mu aikata mu cancanci ainihin rahamansa. To bayan an auna ayyuka, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce mana ku yawaita ayyuka na nafilfili. Kun ga in dai ka sauke ainihin abin da ya wajaba a kanka, to ba za a bukace ka da komi ba. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita ayyuka kuma waɗanda ba su wajaba a kanku ba, kamar sallan nafilfili. Saboda farkon abin da za a duba ranar tashin alkiyama shine salloli. Idan ba su cika ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ku duba shin bawana yana da wasu salloli wanda ban wajabtar a kan shi ba amma ya aikata. Idan aka duba akwai, sai Allah ya ce to ku kwaso su ku cikita masa farillunsa da shi. Hakanan azumi, ya yi azumi kamar yadda na ce ya yi, ya rintse idanuwansa, ya kame harcinsa, ya ainihin rufe kunnuwansa, ya yi azumi kamar yadda na ce ya yi. In aka duba akwai gibi, azumin ba su cika ba, sai Allah ya ce to ku duba cikin azuminsa da ya yi na taɗawu'i wanda ban wajabtar a kan shi ba, ku cikita masa da shi. Kenan ashe ranar tashin alkiyama ayyuka su ne za su kuɓutar da kai gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Gidan duniya gida ne na ƙoƙari wajen aikata ayyuka na ƙwarai. To sa'an nan wannan aya tana karantar da mu siratsi, saboda idan an tashi ranar tashin alkiyama waɗannan abubuwa duk sai sun faru. To gadan siratsi babu wani wanda ba zai ƙetare ba. A cikin suratu Maryam Allah ta'ala yana cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah ya ce na riga na hukunta, na wajabtar dukkan wanda ya je aljanna sai ya bi ta gadan siratsi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta gadan siratsi da siffofi guda uku. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jisrun mamdudun ala matni jahannam, gada ce wacce aka shimfiɗa ta akan gadon bayan wutan jahannama. Sai Allah ya ce wannan gada ɗin adaqqu minash sha'ri, ta fi ainihin gashi sirantaka. Saboda in kana neman siririn abu a duniya, in ka samu gashi ka gama samu, baka samun kuma wani abin da ya fi gashi sirantaka. To amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan gada ta siratsi ta fi ainihin gashi sirantaka, wa ahaddu minas saifi, kuma ta fi takobi kaifi. To kowa sai ya bi ta kan wannan gada duka bayan mutuwa ne. To ashe sanin irin waɗannan abubuwa zai zaburar da mutum, zai faɗakar da mutum, zai wa'astar da mutum domin ya tuna ya zai yi a wannan wuni. To Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Abinda mun ka faɗi na daidai Allah ka yi mana sakayya, abinda mun kai kuskure kuma Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك خيري الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من أنواع الشرور كلها. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.